Assalamu alaiki Zahara, da sallama isuwa gare ki, salamun alaiki Zahara. Yau ne muke yin maulidinki, salamun alaiki Zahara. Murna muke yin an faɗo ki, salamu alaiki Zahara. Murna muke da haihuwarki, salamu alaiki Zahara. Mai haƙuri gaki da kirki, salamun alaiki Zahara. Fakiri ne a ƙofar gidanki, salamun alaiki Zahara. Bara nake na zo gare ki, salamun alaiki Zahara. Ina san dukkan masu sanki, salamun alaiki Zahara. Ina kin dukkan masu kinki, salamun alaiki Zahara. Hassan Husaini dukkanaki, salamun alaiki Zahara. Matar Imam Ali zaki, salamun alaiki Zahara. Sukar jikin manzo ma'aiki, salamun alaiki Zahara. A dukkan mata ba kamar ki, salamun alaiki Zahara. Darajoji Allah ya baki, salamun alaiki Zahara. Baki baya iya faɗarki, salamun alaiki Zahara. Bakir ne yake yabanki, manzo na cewa a kanta soka ta ce sadiki. Dukkan mai kyan Fatima tabbas manzon mu yake, in kaki manzon mu kuwa ba shakka Allah kaki. Wanda yake Allah ta'ala wallahi zai samun jiki, samun jiki, wallahi zai samun jiki. Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
A dukkanin lamura da zan yi da sunan Allah za na fara, roƙon da nake ya ta'ala ka nufe ni waƙar nasara ga shugaban mata gaba ɗaya na duniya da na lahira, ita ce Sayyida Zahara mabaruka kuma gimbiya. Ya Allahu, ruwan salatin nan da kake yi haɗa duka gumman zammu da ahal baiti, Imam Aliyu da Sadika, har da Imam Hassan Husaini, ya'ya ne ga mubaraka, izuwa kan Almahadi shi za ya gyara duniya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
Bayan salati zana kai gaisuwa ta ni ga mujaddidai, salamu alaika Shak Usman bin Fodi ya mujahidi. Na gaishe ka Imam Khomeini, ruhullahi murshidi, don kun tsaya akan tafarkin manzo khairul anbiya. Ya Allah, ka ƙara tsare mana Sayyid Zakzaki mai gida, sun kama shi da matar shi, ‘ya'yan shi sun zama shuhada. Ya Allah, ka kwato mana shi gun wawaye ‘yan baranda, shi ne sanadin shiriyar mu a hanyar kama daidaitiya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
Salamu alaiki mubaraka, yau ne muke yin maulidinki, dukkan mutane an haɗu, murna muke da haihuwarki, kowa ka gani ya ci kwalliya domin shauƙin samuwarki, ran haifar ma'asumiya, murna muke gaba ɗaya. Kafin haifar Batula an yi wa ɗahe gori ne, wanda yake yi wa annabi gori Asbin Wa'il ne, shi ne mai cewa da annabi ba shi da mai gadar shi ne. Abtar ke cewa annabi kun ji saboda yawan kiyayya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
Faɗin haka sai Allah ta'ala ya saukarwa manzo da sura. Mu duba a cikin Alkur'ani, ita ce suratu Kausara. Yaiwa annabi kyauta da albishir na saukar Kausara, ita ce Haura ul Insiya, sai da Fatima Aliya. Kuma asalin ita sayyida ai daga aljanna take, karkai mamaki dan uwa, wannan mai sauƙi yake. Duba abbanta Nazifi, dan gata na Allah yake, domin ya je can sama sau da yawa je bibiya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
Annabi da ya je Mi'iraji sai aka ba shi wata tufa, Bayan ya cinye tufar ya dawo gida Al-Mustapha. Bayan ya dawo gida aka samu ciki na munazzafa, kamshin aljanna take ba ta da aibu ko ɗaya. Don zuhuri yana ciki take magana fes-fes kuwa, wato sai da Zahara'u mai kyawu kwana gamsuwa. Tana taya mahaifiyar ta hira, tana yaye mata damuwa. Sanda aka haifi Nabila babu ƙazanta ko ɗaya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
A lokacin da Sayyida Khadija ta zo gun haihuwarta, dukkanin matan Kureshu sun ƙaurace mata sun kabarta, ba wata zo gunta ma balle ta taimaka mata. A haihuwarta Sadika, Alawiya kuma Shamsiya. Shi ne sai Allah ya turo mata daga aljanna don su ɗebe mata kewa su taimake ta a wannan rana, sannan su karɓi haihuwar Siddiƙa sanye na raina. Sun shaida ita shugabar su ce ya Zahara Bakureshiya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
Matan sun zo ne da kyalle fari kalkal ga haske, domin su sa Zahara kyallan sai kamshi yake. Ga kuma ɗakin Sayyida Khadija ko ina haske yake, ba wani zafin haihuwa da ta ji shi ko da sau ɗaya. Haifar tana na Fatima ta zamto a Makka ne, 20 ga watan Jumada sana aka haife ta ne. Ranar har sama ta yi haske don murna na zuwanta ne, a ko'ina na ji tambarinta ba shakka zan rausaya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
Sai da ta taso babban gida cikin gidan annabta, ta samu tsantsar tarbiyya har yi zuwa girmanta. Sai da akwai ɗimbin darsa sosai a rayuwarta, ta yi makowa fintinkau sai da Zara sarauniya. Tana zuwa gun ‘yan uwanta na jini tana gaishe da su, in ta je sadar da zumunci ƙwarai tana kuma girmama su, tana baiwa kowa girman shi sai da ba ta wulakata su, da dai ta san manufarsu Zara tana yi musu biyayya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
Sai da Zara tana da tausayi sannan ga ɗimbin karamci, takan biya bukatun wasu a yayin da suke ciki na kunci. Zara in dai tana da abu tana baiwa duk mabukaci, ba ta kyashin baka dukkanin abin hannunta gaba ɗaya. A lokacin auren sai da mutane da yawa sun buɗe ta, in suka je gun annabi da nufin neman auren nanabinta, amsar da yake ba su na barwa Allah duk al'amarinta. Amma da Amirul Mumin ya je gun sarkin Shiriya,
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
ya nemi sai da Zahara da nufin auren ta za ya yi, sai Allahu a lokacin ya yi wa manzan Allah wahayi, da ya ba wa Amirul Mominin auren ta ɗaura ayi. Allah shi ne nan ya fara ɗauro auren a samaniya. Sai Allahu ya turo mala'ika Jibrin gun shugaba, ya ce ai biki a ƙasa an yi wani a sama in ji Rabba. Har manzan ya ce da ba dan Allah ya yi Aliyu ba, da sai da Zara'u ba ta da tsarar aure a duniya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
Zamantakewar ta gidan miji Zara abin koyinmu ne, ya ‘yan uwa mu tsaya mu yi duba yanda take kominta ne. Ta tsai da dukkanin abin da ya haukanta na gidan miji ne, ta kasance tana kula da mijinta tana yi mai biyayya. Ba iyanan ta tsaya ba ma Zara ta huce iya tunani, tana yin ayyukan cikin gida irin su girkin kakubi ne, takan yi wanki da shara da tsaftace 'ya'yanta su Alhusaini da sauran ayyukan cikin gida dukka tana yi gaba ɗaya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki radiya.
Mutuna sai da Zahara ya Ce nan gun manzo ma'aiki, mu dubi yanda take gidan miji, Zara tana yin aiki. Tana zama lauda mijinta, tsakaninsu ba wani raki. Mu koyi yanda take yi, ita ce hanya miƙaƙƙiya. Tarihin Nana Binta yana da yawa ba ɗan kaɗan ba, domin kamar kogi yake, ni dai ba zai yi na iya ba. Daga ciki ni ma na sakuro ɗan kaɗan ba wai da yawa ba, sai dai in zuriyarta ne za su baka tarihin Radiya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki Radiya.
Anan nake so zan tsaya, sai da Zara ina ban kwana, Bakir Isa ne nake, ya Zahara shi ne sunana, na Fatima a ran kiyama, ki kula da ni ki riƙe hannuna, Allah ya maimaita mana maulidin ki karimiya. Eh, maulidin sai da muka zo, muna muke zuci da baki, mai kyawu fa na gamsuwa, sarauniya mai tsarki. Roƙon da muke yi sai da ki ɗan kalle mu maganki, da sanki ya shiga zuciyarmu ya ratsa ta cikin jiki. Ƙaunar ki ce ta ratsa duk jiki, ta samu muna ta ɗauki, muna son ki na Fatima da ke da duk zuriyarki. Dan Allah na Fatima ki ɗan kira mu gurinki, ceton ki muke nema sai da Zara diyar ma'aiki, dan mun fake da Imamu Hassan Husaini duk ɗiyanki, mai kyauta gida-gida, sai da Zara kina da kirki, wallahi san ki da daɗi yake, yabanki ko cika aiki, faɗar sunanki da daɗi, matar Imam Alzaki, sunanki muke kira, ya Zahara muna ta ɗauki, ko da sau ɗaya ne maganki, sai da Zara mu ƙara shauƙi, babban buri ya cika, burinmu kawai maganki, dan sanda annabi yake miki Zara ki yarda muna ƙaunarki, dan sanda Allah yake miki Zara ki yarda mu zo gurinki, tun daga kasai har zuwa sama wallahi babu irinki. Dan haka mun ce sai gimbiya ya gun manzan mu ma'aiki, cikin masoyanki Zahara, Bakir Isa ina ta godiya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki Radiya.
Lale lale Zahara, salamu alaiki.